Ku ji mu da su kai tsaye, mu ba ku dama ku kira lambar wayan mu ku yi musu 'yan tambayoyi. To kamar yadda na faɗa, ba zan gaya muku da wa nake tare ba domin babban kamu ne a yau, amma duk da haka dai zan ƙara ja muku rai. Kafin mu je gare shi, ga wannan, na san ina sawa kowa zai canko inda na dosa.
Hasken cikin sadari na yi yaban bashari almusdafa na gari, Allahu ya nuri sa'in zamo bahari a fage almusdafa na gari. Allah ƙaran ƙoƙari idan zan yi yaban bashari, in har na yo nazari to a take na yi ƙari begen nabi bashari saki gare ka bari ya zarce masu kari ni haka na yi nazari ya ɗa mai haƙuri ya wanda bai fahari ya miftahul hairi ya sayyidul bashari shi da bai kibiri tawadi'u yake bashari Allah samu ga bashari ya Allah samu ga bashari mai hani ai sharri mai horo ai kairi sai da mai haƙuri ya sahibar sabari ya shugaba na gari ya da allahiri ya sahiban nuri almustafa bashari abokin Abubakari Usman Ali Umari kakan Abdul Qadiri gaida kakan Abdul Qadiri. Ni na yi wo nazari zan ba ku albishiri mai san almuhtari ya kauce duk hadari mai yin yaban bashari Awwal Umar zahiri koko dan almajiri na ce koko dan almajiri.
La Allah la ilaha illallah.
To mai sauraro, na san ko daga yanzu ka san da wa muke tare a ɗakinmu na watsa shirye-shirye cikin shirin Muharraka. Filin Muharraka ne maka barka da zuwa, Malam Auwalu Umar Gawuna.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To da fatan an shigo lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Masu sauraro sun ce kayi nosau, kayi nosau, kayi nosau.
Wane mutum? To dama kin san lamarin ƙananan ɗalibai, muna gefe muna ta jin hidimar annabi muna farin ciki. Insha Allah.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
To wai wane ne Auwalu Umar Gawuna?
To ɗalibin masoya manzon Allah wanda aka haife shi a unguwar Gawuna, kamar yadda nake ta faɗa a koyaushe, a shekarar 1976, wanda ya taso ya yi karatu a Nurul Islam Gawuna da Brigade Primary School, wanda daga nan ya wuce Aliya zuwa Ƙofar Ruwa ibi har yanzu.
Har yanzu ɗalibi
Insha Allah.
Wanne irin to ɗalibi, na koyon kasida ko na?
A wane mutum, ai kowane ɓangare da Kasidar kullum annabi sabo ne.
Kowane ɓangare. Haka ne.
Kullum muna ta jin abubuwa wanda ba mu sani ba a lamarin manzo Allah.
Sallallahu
So kaga ɗalibin ne har illa masha Allah.
Wai daga wace shekara ka fara kasida?
So, na fara kasida tun ina ɗalibi a Islamiyya, kamar yadda nake faɗa.
1989 ko 88 insha Allah na fara karambanin rubuta kasida ta makaranta. Kuma mun kafa ƙungiyar Nushida'un Nabi wal Auliya a cikin 1990 ƙarshen ta ko kuma farkon 1991.
Kusan shekara 20 fa kenan.
Eh, in Allah ya yarda. To ko kusan 30 zaki ce.
Can 30.
Yawwa.
88, 89, 30 ba.
Yawwa, so kin ga muna wannan dai shine kusan 90 ko 91 muka kafa ƙungiyar Nishida'u wacce muke yin majalisi a yi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam tun muna yi rahazal a Islamiyya har aka kai matakin da idan dan uwa a ciki wani abu ya faru na farin ciki ko maulidi za a je a taya shi murna.
Ko suna ko biki.
Insha Allah, da wannan daga baya kenan. Wannan ina gaya miki lokacin da muna yi ba gayyata, a gida ake yi. So kuma cikin falalar Allah aka yi lokacin da ake gayyata zuwa gurare daban-daban, gida da waje, insha Allah.
To daga wannan lokacin 1988 zuwa yanzu mun kiyasta kusan shekara 30 ba kaɗan. Akwai wata shekara, ina jin ko a shekara ta 2000 ce ko shekara ta 1990 da wani abu ne. Akwai sanda ka yi wata irin shura da wani album ɗinka na La'ila ɗin nan da muka buɗe da shi.
Gaskiya ne.
Wacce shekarar ce takamaimai?
So gaskiya ta fara fita ƙarshen 99. Kuma alhamdulillah a 2000 kusan zan ce a kasidin sha'iran manzan Allah, duk da ba zan ce ni kaɗai ba ne, ko a lokacin akwai iyayenmu suna kan dandalin yabon manzan Allah, su Sharif Rabiu Usman Baba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa rahama, su Saidi Alhaji Rufai Ibrahim Ayagi da su Bashir da dama wanda manya ne duka. So amma dai kusan a shekarar 2000 idan ban yi azarbaɓi ba zan ce kusan kasida ta ce a lokacin ta fita insha Allah.
Eh. Ita ta fita take ta zagaye ko
Allah to wani mutum lokacin ana ƙasar na rediyo kenan, ba CD ba.
Ana kaset na rediyo.
Ƙwarai kuwa.
To yaya kake yi da wannan lokacin yanayin irin gayyata haka ta mutane? Dan na san a lokacin duk mutumin da aka ce yana tashi kowa ƙoƙari yake yi a ce shi ya gayyaci wane ya zo hidimarsa, walau ta biki ko suna ko dai haka kawai na nishaɗi.
Allah ya ƙara lafiya. So hajiya, kin sani da yawa idan kana mu'amala wani lokacin za ka iya abin da za ka iya yi ne, ba za ka iya yi kowa ba. Kuma ke ma kusan in ce tun a gida na san hajiya ta sha gayyata ta majalisi, wata ran a zo wata ran ba a zo ba. So wannan shine abin da ya faru. Da yawa wani zai taso daga nesa ya gayyace ka, wani Allah ya baka dama ka je ka amsa gayyatarsa, wani kuma abu ya yawa, wani kuma wani uzuri na rayuwa ya sa baka je ba. Kusan dai za mu ce tun daga lokacin har yanzu haka ake. Har yanzu irin gayyatar da ake ana samu a amsa wasu, wani lokacin abu ya yawa ga wani a kusa da kai ko na nesa baka je ba.
Haka yake.
Eh.
To mai sauraro, Auwalu Umar Gawuna muke tattaunawa da shi a cikin shirin Muharraka da yake zuwa muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, a satinmu na sha'irai tsofaffi, ko kuma in ce tsofaffin sha'irai, dan shi ma ya shiga ciki. Gashi ya ce ya fara 1990 da wani abu, kusan shekara 30.
Dama zan sharhi akan wannan.
To ga kuma waɗanda suka fara, kila wani ma a wannan shekarar za a ce ya fara.
Gaskiya ne.
Kai ma ka shiga layin tsofaffin sha'irai. Za mu leƙa taskar waƙoƙinsa mu zaƙulo muku ɗaya daga cikin ƙasidunsa. Idan mun dawo shirin zai ɗora.
Akwai wata rana mai haɗari tana zuwa ba ta yin jinkiri, ai ita ce al-yawmal mahshari, ranar tsayuwa, ranar sarari. A ranar ne mai son bashari zai zama yana mai alfahari, saboda ƙaunarsa gwarin bashara hankalinsa a kwance, da hankalinsa a kwance yana zikiri, zai sha ruwa mai isa nazari, wanda zakinsa ya zarce da sukari. A aljanna zai ba da labari ya ce masoyi ya cika alkawari. A can ɓangare ɗaya gungarari Maliku zai Kafiri da dukkan wani mai inkari akan matsayin sayyidin bashari. Allah tsare mu da bashari, Allah ka tsare mu shiga hadari, Allah ka tsare mu ganin sarari, ka yarda mu tashi gaban bashari, mu zamto cikin kowa, mu zamto cikin bayi na gari da abin yabo na motari. Sai da abin yabo na motari. Amar suna roƙe ki, ki biyayya ga mijinki, ko da za ya cuce ki, to ki tuna Allah galigina. Bara na baki misali, sai ki samu kwanciyar hankali. San ba haƙuri mai dalili, riba ne ki riƙe wa juna. Fatimatu Zahra'u, ‘yar manzon Shafi'u, a cikin biyayya sai baka'u ta sami yardar galigina. Da Rabi'atul Adawiyya, mai ladabi da biyayya, tarihinta idan kika jiya, zaki yin maganina. Rabi'atul Adawiyya, in yawan ladabi da biyayya, sai da ta zama babbar waliya, ta sami yardar galigina. Aman suna roƙe ki, ki ringa tuno ƙarshen ki, kar shaiɗani ya ruɗe ki, ki manta da gidan aljanna. Aure sunnar annabina. Aure sunnar annabina. Ni na yi kiran Allah da farko, in ya zaman to na yi karko. A yaban hali na farko, Allah mota mai maka. Allah ka yarda mu tashi gaban bashari, mu zamto cikin kowa, mu zamto cikin bayi na gari da abin yabo na motari.
To kasidar abin yabo na kenan tare da Auwalu Umar Gawuna a cikin shirin Muharraka da yake zuwa muku kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a, kuma shine babban bakon nama a yau a filinmu na tsofaffin sha'irai. To ga ɗaya kasidar taka ta abin yabo na, ita ma tana cikin wa'incan kasidu da suka yi tashi.
Insha Allah.
Wai kasidu nawa ne a wancan kundi na wannan album?
To Allah ya ƙara lafiya. Shi abin da ya faru da yawa wani lokacin za ki ga sha'iri ya tsaya ya yi rikodin na kasida guda ɗaya. To cikin falalar Allah ni lokacin da kaset ɗina ya fita ba kasida ɗaya ba ce ta fita. Wannan kaset ɗin da ya ga asali kaset ne na radio tape 90 ne.
Eh, ka san da akwai mai 90, akwai mai
Yawwa, akwai 60, akwai 46. So 90 ne asalin kaset ɗin, kuma wallahi majalisi ne, na san inda na yi majalisin, a fage na yi majalisi da yamma. Dab da titin da zaka shiga Ƙofar Wambai. So a cikin masu rikodin na Ƙofar Wambai sai wani ya zo ya rikodin ɗin majalisin. Sai da ya kawo min mastan. To wannan kaset ɗin shine sai ya zama gaba ɗaya da ya fita kasidu zaki ji gaba ɗaya a jere daga wannan sai wannan. Ba kasida ɗaya bace ta fara fita, kusan zan ce majalisi na ne ya fara fita. To shi sa zaki ji kaset ɗin da aka fi sani kasidu ne daga wannan sai wannan, kuma a lokacin ko a lokacin ina jin sun kai kasidu kusan 30 da wani abu ko 40. Insha Allah.
A cikinsu.
Eh.
Za ka iya tuna mana ko da guda biyar ne sunansa a ciki?
A dama a jere suke.
Akwai Baban Fadima, akwai La'ila, ga abin yabo na Muktari, akwai Ahalan Bika Almustafa masoyin Allah, da mu har haɗa kai dukan musulmi mu zauna lafiya da juna bayan Allah, da dama ga su nan amarsu na roƙe ki. To gangan kika za ki kasu ɗin selection ne.
Wai abin da nake so in sani, rana ɗaya kawai ka ware kai majalisi a wani guri?
Ba warewa ne ba, gayyata ta ma aka yi majalisi.
Gayyatar ka aka yi ma?
A to ai ko yanzu in sha'iri ya zo yana majalisi ko a wurin maulidi ko suna ko biki, za ki ga masoyi ya kunna wayarsa ya ɗauka.
Wato haka ɗin
So irin wannan ɗaukan ne sai ya zama kuma shine aka fitar da shi, da yake ɗan kasuwa ne ya ɗauka ya fara tafawa, kuma sai ya zama duk a haka ya fita.
Taɓi. To kaga da a ƙasar waje ne a wancan lokacin fa ba gagarumin biloniya za a yi.
Kuma Allah ya a Najeriya ne, sai mu gode wa Allah.
Haka ne. To a wancan lokacin da wa'annan kasidun suka fita, ko kuma in ce lokacin da kuke yin kasidu irin wannan, da babu yawaitar studio a shiga a yi kasidu tun da kaset ne.
Lokacin ba ma studiyon da sha'iri zai je. Ba na mantawa, Allah ya ƙara wa Rufai a yi rahama.
Amin.
Ya yi mu da yawa mutane suna kallon a matsayin wanda ya fara sa piano a kasida. Mu abin da muka sani, abin da muke cewa marigayi Rufai Ayagi a sha'iran da suka fita wanda aka san su, shine ya fara amfani da piano. Amma ya yi rikodin aka yi Ya Rabbana Salli, wata kasidarsa. So za ki ga asalin kasa ɗin sai aka rubuta Rufa'i Sudan, saboda a lokacin ba sha'irin da yake ya fita majalisi.
Piano, eh.
Abu shi Sharif Rabiu, abin da ya sa aka ɗauka shi ya kawo shi, da ya kalli abin ya fahimce shi kawai sai ya shigar da shi harkar majalisinsa. Amma wanda ya fara amfani da sauti irin na zamani a yi kiɗa a yi wannan, Rufai a gini ya yi Ya Rabbana Salli. So a lokacin kin ga shi kansa ina jin ba studio ya je ba, lokacin masu studio ma yan fim ne su ma, kuma ba su yi ƙarfi ba, magana ta gaskiya.
Haka.
So daga baya ne ya zama studio ya zama duka mun koma ciki saboda sauƙi da ya zo da shi. Abinda da in ka fara rikodin sai ka wuni.
A ɗaki to ake yi?
Wani zai zo ɗaki, wani zai zo irin gareji haka, ko kuma ka samu dai guri mai faɗi, hall. So da yawa na san sha'irai sun sha gaya muku an sha wahala. Sai ka zo akan kasida ɗaya sai kai kwana 4 wani lokacin, sai an gama yi a ga aikin bai yi ba.
To su ma can ɗin wasu ma'aikatan ne suke zuwa da rediyo su muku rikodin ɗin, ko kai ne akan kanka zaka zo da 'yan rediyon ka kai wa kanka?
Akwai wanda suke ɗauko mutanen Ƙofar Wambai su zo da rediyo. Wallahi ko su suna yi a yi ta yi bai yi ba. So amma daga baya da yake 'yan kasuwa ne sun san har sai ya zama sun sami standing yanayi, in suka yi ma rikodin za a samu sauƙi akan baya. Amma dai mafi yawa a baya in kika duba mu sha'irai, kai ne da kanka za ka ɗauko ka samu tef ka zo ka sa mic, wata ma ba mic sai dai ka ce masu bandiri su matsa can baya, ga masu amshi a kusa, kana rerawa tana ɗauka can ana buga bandiri. So saɓanin yanzu da mutum yana zaune zai haɗa ma sauti kai voicing, kuma duk inda ya kamata a tantance ma a gyara ma. To wannan shine sauƙin da aka samu akan baya.
To har yanzu dai na dawo magana ka ta wa'incan kasidu da aka je aka yi majalisi ba tare da sanin za su yi shura ba. Waɗanne irin nasarori ka samu a wannan kasidin duba da yanayin irin shurar da suka yi a wancan lokacin?
To alhamdulillah. Da yawa kamar yadda aka sani a tsarin kasidu na sha'irai rubutu ne na sa kai. Duk da muna gani wani lokacin masoya manzan Allah musamman a yanzu suna kiran wasu sha'irai su ce a yi waƙa a faɗakar akan kaza ko a yi a kaza. Amma dai asalin abin abu ne wanda na sa kai ne, shauƙi in kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam ka mai da hankali akan wani abu, sai Allah ya buɗa ma, sai ya ga lokaci ɗaya kawai ka yi tunanin ka yi kaza kuma sai Allah ya shiga lamarin ka yi.
Sosai sosai.
So kin ga abu ne wanda Allah ne yake ma falala ka yi abin da za ka yi. Kuma babban farin cikin mu ba wani farin ciki sama da a ce ka rayu ka yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kusan nasarar mu, duk da ta buɗe alhairai da yawa.
To ai alhairan muke so da ni da masu sauraro mu ji.
Eh to ai ba wani alheri sama da a ce duniya ta yi ma zaton ta yi ma kallon masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam haka ne.
Eh to an samu alhairai na karamci da dama wanda ba za su lissafi ba, amma dai a taƙaice.
Idan na kalli wasu nasarori, zan iya cewa lokacin akwai wani lokaci da aka yi musabakar yabon manzan Allah. Zamanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a tenuwarsa ta farko ya shirya gasar yabon Annabi.
99 kenan.
Eh, wanda har yanzu muna kokawa saboda gwamnatoci da suke ta shuɗewa ba sa inganta wannan abin. Ya shirya gagarumar gasar yabon manzan Allah wanda tarihi ba zai manta ba. Ina gode wa Allah. Shabir Rabi'u Usman Baba ya zo na ɗaya. Alhaji Rufai Ibrahim Gina ya zo na biyu, a lokacin ni na zo na uku.
Masha Allah.
Insha Allah, duk da ɗalibansu ne to, amma sai falalar Allah ta tabbata a haka.
Haka yake.
Kuma dalilin irin wannan abubuwan, Allah ya sani, ina zaune a gida ba da ₦5,000, wani dalili ya zo, aka je aka yi ziyara, aka biya mun umara, na je na ga kabarin manzan Allah. To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah, gaskiya Nasarori ne.
Eh.
Wai a wannan gwagwarmaya da kake ta yi ta yaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad wajen shekara 30.
Allah alaihi wasallam.
Wace jiha da wace jiha da wace jiha ka fi zuwa yin majalisi?
Inda na fi zuwa a jihohi, ba zan ce kai tsaye ga guda ɗaya ba, amma zan baki akalla guda uku. Akwai jihar Katsina, akwai Jos, akwai Kaduna. Wannan kusan na dunkule zan ce su na fi yawan zuwa, amma mun je jihohi da dama wanda in aka tsaya lissafin ma sai ya ce wani lokaci. Wani lokaci Yawa, tun da yawan zuwa kika ce.
Su dai aka fi yawan zuwa. Yawan zuwa.
Insha Allah.
Zaka ga yawancin sha'irai wasu har ƙasashen maƙotanmu sukan ɗan leƙa a gayyace su, musamman idan suna shura. Kai ka samu damar yin haka?
Alhamdulillah, ina shiga ɓangarori da dama na Nijar, amma an sha gayyata ta Ghana, ba mu taɓa zuwa ba.
Eh, me yasa?
Ai sai Allah, da yawa haka abin yake, ya danganta.
Haka yake.
So amma da wani lokacin ana gayyatar ka, wani dalili ya sa an tarar da wata gayyatar. So amma dai inda na fi fita shine Nijar, sai zuwa ziyara da muka yi garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma mantawa, mun yi majalisi a Madina, mun yi a Makka. Mun gode wa Allah.
Masha Allah.
Eh.
Idan ka ce majalisi, wani sai ya zaci ko da mandirin ko ka tafi can kuka yi.
A shi a Madina da muka je, a cikin gida aka yi majalisi.
Sha'irai ne suka haɗu?
Bai Duk sha'irai a ƙarshen jagorancin Sharif, Allah ya ƙara masa rahama.
Amin ya rabbi.
Sannan a Maka kuma da bandiran mu aka zo aka, saboda da Maka da muka zo suna aka yi na wani abokinmu, sai muka haɗu da shi, ce mun kun zo gashi kuma an yi mun haihuwa. Na ce a to ai muna tare da sha'irai, sai ya ji daɗi.
Mazaunin can ne.
Mazaunin can ne. Ina da tsarabar Maka da Madina wanda zaki ji ina ba da labarin yadda aka yi. So kusan sha'irai kusan mutum 40, su 'yan makan su suka nemo bandiran da akwai bidiyon ma za ki ga Yawa, so kin ga a nan da bandiri da komai aka yi majalisi.
Tunda dama abinsu ne dama. Na'am.
Insha Allah.
To idan mun dawo, akwai 'yan tambayoyi da suka danganci harkar sha'irai, musamman ma yanzu da muke wani yanayi da ya shigo sabo, wanda kusan in ce ku duk ba ku saba da wa'annan yanayin ba a duniyar sha'irai.
Wane mutum?
Za mu tattauna wannan batu idan mun dawo daga shakatawar zami da ɗaya daga cikin kasidunku, amma kafin sannan ga wata sanarwa daga ƙungiyar Ruhama Ubainahum. Wannan ƙungiya tana sanar da 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a ci gaba da kai ziyara da ta saba yi duk wata gidajen sha'iranmu da suka riga mu gidan gaskiya domin tallafa wa iyalansu. To a wannan watan ma ta shirya ziyara gidan marigayi Bashir Tashi domin tallafa wa iyalansa. A don haka ga mai niyyar taimakawa iyalan marigayi Bashir Tashi sai ya tuntuɓi lambar wayar shugaban wannan ƙungiya ta Ruhama Ubainahum a kan lambar waya 08033785701, wato 08033785701. Allah ya ba da ikon taimakawa, amin. Sanarwa daga shugaban ƙungiyar Salisu Malam Malam Gaya. Za mu je ga ɗaya daga cikin kasidin da Auwalu Umar Gawuna ya zo mana da su. Idan mun dawo shirin zai ɗora.
A zuciya kai nake bege, dole ne na in dage kunya da begenka Abdallah la ilaha. Ina mace kafa nan kwarin shawa, a kyawun ka wuce kowa, Allah la ilaha. Makusanci ka fi Jibrilu, ka wuce annaba Halilu, dan a gane kowa ya Halilu Ibrahim Khalilullah la ilaha. Ɗaukaka ka fi Idrisu, a kunya ka fi Iliyasu, Mustapha sayyidi masu fil bawan Allah la ilaha. Abdallah la ilaha. Idan fa mulkin ka Maulana ya wuce daga tunanina, kuma na sani ko a aljanna kai ke da mulkin ibadallah la